Aba'ukum, idan iyayenku suka kasance, wa abna'ukum, da ƴaƴayenku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matekunku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalin iqtaraftumuha, da dukiyoyi wanda kuka tsoruce su kuka tara su, wa tijaratun takshawna kasadaha, da cinikayya wadda kuke tsoron lalacewarta, wa gurare naku, gidaje ne ko gonakai wanda kuka yadda da su. Idan kuka yadda ɗaya daga cikin abubuwan nan guda takwas ko duka abubuwan guda takwas ya kasance a habba ilaikum min Allah wa rasulihi, ya kasance mafi soyuwa a gare ku daga Allah da manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi, da wato jihadi don ɗaukar kalmar Allah, sai Allah ya ce fa tarabbasu, ku saurare, hatta ya ci Allah da amri, ya sai Allah ya zo da lamarinsa. Malaman tafsiri suka ce wannan lamarin shine azaba. Allah subhanahu wata'ala ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shiriyan mutanen da suke fasikai. Wannan aya idan muka kalle ta za mu ga aya ce wadda take nuna wajibcin soyayya annabi Muhammadu, wanda ya yaɗu a cikin mutane cewa akwai wanda malami ne da ake gani babba kuma ake ganin mahaddacin Qur'ani ne, yana cewa shi bai ga ayar da take a so annabi Muhammadu ba. Har yanzu ɗalibansu suna cewa wai wanda aka yi amfani da fi'ilul amri, su san cewa a larabci ba da iya fi'ilul amri ake umarni ba. Yanzu misali mai gari ko sarki ya ce in aka yi abu kaza abu zai faru, ba cewa ake ta a wannan abin ba, dole sai ya zo ya ce kakwai abu kaza. To irin wannan uslubin Allah ya amfani da shi a wannan aya. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce idan baka so shi sama da waɗannan abubuwan guda takwas ba, kai saurare, azaba za ta zo. Sannan bayan wannan Allah subhanahu wata'ala ya ce da zai shige ka ba. Sannan kuma ya sa ma suna fasiki. Kaga kenan duk wanda bai so Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da abubuwan nan guda takwas ba fasiki ne, kuma Allah ba zai shirye shi ba. A cikin wannan ayar za mu ga Allah subhanahu wata'ala bai faɗa ba. Sai mu ga a suratul Ahzab Allah subhanahu wata'ala ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine aula ga mu'minai daga kansu. Wanda a cikin dai surar za mu ga zahirin wannan ayar, yaƙin Tabuka aka je, sai wasu daga cikin sabbai suka ƙi zuwa yaƙin. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ta faɗa, yayi ta faɗa, ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillahi. Wanda dukkan ɗaliban ilimi sun san dogon hadisin Ka'ab bin Malik wanda yana farkon Riyadus Salihina, hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, sai da suka ji su mutu ya fiye musu sauƙi kawai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙi sun ƙi fita. Da wani yaƙin ya zo duk sai aka tsorata, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je yaƙin ba, sai ya tura sariya yana gida. Saboda tsoron abin da ya faru da waɗancan sabon, sai sabbai gaba ɗaya suka fita suka tafi wannan yaƙin. Sai kuma Allah ya ƙara sabon faɗa, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa, ya kuma za ku watse gaba ɗaya ku tafi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gida kuma duk ku tafi yaƙi. A can fa Allah faɗa yake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙi ba a fita ba. Nan kuma ya zauna a gida, Allah subhanahu wata'ala yana faɗa me yasa aka fita yana gida. Me Allah yake nuna mana? Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana gaba da rayuwar kowa. Sannan idan muka duba za mu ga a hadisi ingantacce na Bukhari da Muslim, Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ko da ka so shi sama da abubuwan can guda takwas, to baka cika mumini ba, akwai sauran tafiya. Shine hadisin Sayyidina Umar da ya kalla Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ne mafi soyuwa a gare ni daga kowa da komai sai raina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la wallazi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsika. Na rantse da wanda raina yake hannunsa sai na kasance mafi soyuwa a gare ka daga kanka. Sai Umar ya ce yanzu kan ya Rasulullah kai ne mafi soyuwa a gare ni daga kowa da komai ya raina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, sai yanzu ka zama mumini ya Umar, sai yanzu ka zama mumini ya Umar. Kenan idan ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da abubuwan can guda takwas akwai sauran tafiya kenan. Sai muka duba za mu ga cewa Sahabbai gaba ɗayansu da suka lura soyayyan nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce gaba da komai, sai ya zamo sun saka ta a gaba. Sai muka samu cewa a Sayyidina Aliyu yana ba da rayuwarsa saboda Annabi Muhammadu. Lokacin da za a yi hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Ali ya kwanta akan shimfiɗarsa. Sayyidina Ali fa ya sani cewa waɗanda za su shigo gidan nan suna neman rayuwar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma in suka zo ba lallai su bincika su ga wane ne a kai ba, suna shigowa afkawai za su yi, amma ya kwanta ya ba da rayuwarsa. Zaid bin Dasna lokacin da aka taru za a kashe shi, sai Abu Sufyan ya zo gunsa ya ce yanzu a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hannunmu za mu kashe shi, kai kuma kana gun iyalinka, wanne ne zai fi faranta ma rai? Sai ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo a cikin iyalinsa ƙaya ta soke shi, gwara na zamo a hannunku za ku kashe ni. Da ƙaya ta soki Annabi Muhammadu a cikin iyalinsa, gwara na zamo a hannunku za ku kashe ni. Sannan idan muka duba za mu ga cewa ita soyayyan nan ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tana da alamomi. Daga cikin alamominta san duk abin da yake da alaƙa da Annabi Muhammadu. Shi yasa za mu ga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana alwala suna kusa su yaƙi akan ruwan alwalarsa, kadu ya qatatiluna ala wudu'ihi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin kaki a cikin sabon kakin ya sauka a ƙasa ba. Duk inda kakin nan yayi nan sabbai suke yi da ƙarfi, suna kamo shi suna goggogawa a jikinsu, wanda bai samu ba yana gogar ɗan uwansa yana shafa shi ma a jikinsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ana yi mai aski raba gashin nan ake yi sala sala, saboda gashin Annabi Muhammadu ne. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake jin ƙasar ƙarƙashin takalmin Annabi Muhammadu ma ta bi shi. Walaiti akunu al-yawma turbata na alihi, yake jin ruwan shan Annabi Muhammadu ma ya fi shi. Yake jin wato ainihin wato yake jin ya zamo a wuta ma Annabi Muhammad ya zama mai hura wutar. Walaita Rasulullahi kana musairan libarhama naran khalidan kulla mas'ali, yake ji takalmin Annabi Muhammad ya fi shi. Walau kuntu na'alan lil amini la tammari muradi. Kai shehu yana gaya ma idan ya je hajji ba wai ya je ba ne a bashi lada, abin da ya je kawai ya ga inda Annabi Muhammad ya gani, ya sauka inda Annabi Muhammad ya sauka. Ya ce murada hajijil baqiyati jami'ihim jinanun wa azwajun min al-huri wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzilu ardan kana fiha wa zaihil. Shehu ya ce dukkan wanda suka je haji abin da suke so shine a ba su aljannatai, a ba su hurin ini da sauran abubuwa da wanda suke so. Ya ce ni kam Ibrahim kawai na ga gun da Annabi Muhammad ya gani ya fiye mun komai. A ce nan gun Annabi Muhammad ya sauka a gun, na sauka a gun ya fi mun duk abin da za a bani ko da aljanna ne. Wannan yana daga cikin alamomin soyayya Annabi Muhammadu. Yana daga cikin alamomin soyayya Annabi Muhammadu biyayya gare shi, wanda a nan ne ake samun matsala da mutanen. Za ka ji suna nuna cewa soyayya ba ta da muhimmanci, biyayya kawai. Abin da suke faɗa kenan. Kwanan nan akwai wanda ya kuskurantar da mai ishiriniya akan haramun alayyin naru qalbun ahabbahu, wanda mun mayan mai da martani. To ita biyayya alama ce ta soyayya, amma ba soyayya ba ce ba. Biyayya wajiba ce, ayoyi da yawa sun zo da wajibcinta. Ita ma soyayya wajiba ce kamar yadda wannan ayar ta zo da ita. Saboda haka duk mai son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana da kyau a ga yana bin Annabi Muhammadu. Shi yasa Maulan mu Shehu Ibrahim yake cewa fa in hada an najil amini fa innani ala najihi ma ishtu fa wa hamidu asiru garamin la azalu mutayyaman wa an nahji khairil khalqi lastu ahilu idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Shehu ya ce idan suka kauce daga tafarkin Annabi Muhammadu, ni ina kan tafarkin Annabi Muhammadu muddin rayuwata. In wani ya sauka da kan sunna Annabi Muhammadu, ni ina kan sunna Annabi Muhammadu.
Shi yasa za mu ga yadda Shehu radiyallahu anhu ya zo Najeriya ya raya mana sunnar qabdu, wanda da yawa al'umma lokacin da ya zo ba sa yi, amma yanzu duk wanda ba yi shi ne yake zamowa bare. Ya raya wannan sunnar, ya ce alana ji ma istifawa Hamidu, ya ce asiru garanin, ya ce ni ba iya biyayyan nake cewa ina yi ba, ni ribataccen bege ne, ina yin biyayyan ne haɗe da soyayya. La azalu mutayyaman, sannan ban gushe ba ina wato ainihin bautaccen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ribace ni, ko zan gushe ba bawansa, ina bautar soyayyarsa. Ya ce wa anna da khairul khalqi lasta ayidu, ya ce idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Ya ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafiya, ina tafiya a bayansa. Fa ina halla yawman fal masiru ba'idu. To abin da nake so mu lura da shi shine abubuwan nan da Shehu Ibrahim ya hada. Ya haɗa maganar biyayya, sannan sai ya zubo soyayya, saboda ya nuna mana cewa dole idan kana biyayya sai an haɗa ta da soyayya. Dole in kana biyayya sai an haɗa ta da soyayya, domin ita soyayya ma in ba biyayya ana buƙatar ta. Hadisi ingantacce na Bukhari, an zo da sahabi ya sha giya, aka yi mai haddi, aka ƙara zuwa da shi ya sha, aka yi mai haddi, aka ƙara zuwa da shi ya sha, aka yi mai haddi. Sahabin ma ya ce mamakin yawan zuwan da ake yi da shi ya sha, sai suke so su tsine mai. Annabi sallam ya ce la tala'anuhu, kar ku tsine mai, ma alimtu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Ban san komai ba sai dai shi yana son Allah, yana son manzon Allah. Shan giya bin annabi ne? Shan giya bin Allah ne? Allah ma subhanahu wata'ala ya ce min amali shaitan, yana daga cikin aikin shaitan. Amma nan wanda yake yawan shanta, annabi sallam ya yi mai shaida soyayya. Amma ita kuma biyayya idan ba soyayya kana tare da Zulkhuwaisira. Shi yasa za mu ga jikokin Zulkhuwaisira, annabi sallam ya siffanta su ne da tsananin biyayya. Ya ce ya haƙi wa ahadukum salatahu ma'a salatihim, saboda tsabar tsananin bina da suke gun iya sallah ba sai ɗayan ku ya wulaƙanta sallarsa. Wa siyamahu ma'a siyamihim, ɗayan ku sai ya wulaƙanta azuminsa da azuminsu. Sahabbai fa annabi yake gaya fa, irin sallar sahabbai, irin azumin sahabbai, zai za su wulaƙanta nasu akan na waɗannan. Amma annabi sallam ya ce wuta za su tafi, saboda ba sa son annabi Muhammad, ba sa girmama shi. Shi yasa zaka ga gaba ɗaya sahabban ba sa tutiya da ibada, abin da suke tutiya da shi san annabi Muhammadu. Sahabi zai zo gun annabi sallam ya ce mata sa'atu, yaushe za a tashi alkiyama? Annabi sallam ya ce ma a adatta laha, me ka tanadan mata, me ka tanadan mata? Ya ce ma a adattu laha min kasiri salatin wala saumin. Ya ce ban tanadan mata yawan sallah ba ko yawan azumi. Yawan sallah da yawan azumi ba biyayya ba ne ba? Kaga ai a tauhidin mutanen nan, ai sai a ce a ka je kai ta sallah, ka je kai ta ibada, shine biyayya. A sai annabi sallallahu alaihi sai ya ce walakin ni uhibbullaha wa rasulahu, sai dai ni ina son Allah, ina son manzon Allah. Maimakon mu ji annabi sallallahu ya ce a'a ka je kai ta ibada, ka je kai ta bina, sai annabi sallallahu ya ce anta ma'a man ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. Wani sahabin ya zo gun annabi sallam ya ce mutum ne yake son mutane walan ma yalhaqu bihim, amma bai rusku da su a aiki ba. Sai annabi sallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Sai duna ana sai ce annabi sallam tun da yake bai taɓa yi musu bishara da abin da ya kai almar'u ma'a man ahabba ba. Ka san ko annabi sallam raba aljanna yake kamar waina, yanzu zai ce wana aljanna, wana aljanna, amma wannan bisharar ba ta taɓa faranta musu kamar faɗinsa almar'u ma'a man ahabba ba. Shi yasa Maulan Shehu Ibrahim ya ce fa kulliya mashghulun bi kullin Muhammadin wa lam attakiz khillan siwa wa malintu. Yace ni nan da ka ganni gaba ɗaya na shagala ne da annabi Muhammadu, gaba ɗaya na shagala ne da soyayya annabi Muhammadu. Yace wa lam attakiz khillan siwa wa malintu, kai ni ba ni da wani masoyi in ba annabi Muhammadu ba, ban ma samu wani masoyin ba in ba annabi Muhammadu ba. Sai ya ce wala taqtifa asarihi wa fi'alihi.
Asirun alal a'da'i min ajli zatuntu. Yace amma bin guraben Annabi Muhammadu, bin ayyukan Annabi Muhammadu, ya ce me nauyi ne ga gaɓoɓi, saboda haka ne muke tuba. Saboda haka mu ba abin da muka tanada a kiyama sai soyayya Annabi Muhammadu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka alkhairi.